Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Sangartacce, wanda Maman Abdul Shakur ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafi ya kunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo Allah na baba, mutuwa zan yi. Wayyo mama, hura min cikin. Mata biyu ne suka zagaye ta akan tabarman da wasu yara mata guda biyu da ke tsakar gidan da ya sha siminti. Kalkal da shi, duk sun yi zuru-zuru. Kana ganin su kaga tashin hankali kwance akan fuskar su. Can ta gefen tabarmar kuma, wajejen inda kafanta yake, wani ɗan tsoho ne haka da ke sanye da babbar riga da kuma 'yar hula da ya zagaye ta da rawani irin na malamai ɗin nan, ya riko kofin silba ya ƙara a baki yana ta addu'o'i a ciki a natse. Ihu ta ƙara yi, ta ɗage rigar ta sama ta buɗe daidai cikinta da kenan kamar ba ta taɓa cin abinci ba. Ta gefen hagun cikin ya ɗan kumbura, idan ka ga wajen sai ka rantse wani irin babban ƙurji ne ya fito ya kumbura haka, yayi ruwa zai fashe. Ihu ta sake yi, ta riƙo hannayen matan da ke kanta ta ce, "Wayyo Allah mamanmu, na shiga uku. Azaba mama, wayyo, azaba yake mun." Ta saki hannunsu tana ihu. "Baba, baba, baba, kiranka nake fa. Wayyo Allah na, na banuni." Wani irin ihu take tare riƙe hannayensu gam tana nishi. Wajen ciwon cikin kuwa sai balbal yake yadda ka san halitta mai rai ne a cikin wurin. Duk ihunta ya cika gidan, tsabagen takaici ma da ya daga cikin matayen, wacce ita ce mahaifiyarta, ta ja tsaki. Hakan ya sa ɗayar ta goge zufan da take yi a goshi. Ta kamo fuskarta da hannunta ta riƙe ta ce, "Haba Balkisu, in mai gadon zinari, ki daure mana. Ba ga babanki nan ba yana yi miki addu'a a ruwa ba? Ke fa mai dauriya ce, jaruma. Kin ga Laila da Raihana za su ce ke raguwa ce fa. Gashi ma sai kallon ki suke yi." Girgiza kai ta wani irin kece da kuka da ihu har da shashsheka ta ce, "Ni ku kira min baba, wallahi. Ku kira min baba ta zo. Baba ta zo. Baba, ki zo ki taimake ni." Ta fara shura kafa, idanuwan nan sun yi jajir, ta ce, "Baba, baba, muji, wayyo Allah na, muji tafa, ku zo ku taimake ni. Shatu, ku zo don Allah, na shiga uku, wayyo mama, duba min kiga ko dai barkewa cikin yake yi ne." Ta wani irin buga ihu. Hakan ya sa mahaifiyarta da ke kanta ta buge bakinta da ƙarfi ta ce, "Ke wai baki iya kiran sunan Allah ba ne, banziya kawai." Daidai lokacin baba ya cire kwaf daga bakin shi ya kalli uwar gidan ya ce, "Dago min ita Zainaba." Dago ta sai a hankali, sai wani ubannin shi take tana cije baki ta ce, "Tsaya, tsaya." Tsayawa ta yi tana kallon ta cike da tausayi. Hannu budurwar ta sa akan kafaɗar matar tare da rinsa ido da ƙarfi tana nishi. Ta ce, "To na shirya." Har mama sai da ta sa hannu suka ɗago ta zaune a hankali. Wani irin ihu ta kamar za ta mutu. "Ya isa, ya isa, ya yi." Suka jinginar da ita a jikin bango. Kafa mata kofin babaye a baki ta kurɓi ruwan sosai ta sha. Tana ƙara ɗage girar rigar a tamfar jikinta sama. Da gowar ruwan baba ya ɗebo ya addu'a zai shafa mata akan kullutun. Da sauri ta riƙe hannun shi tana ihu tana kuka ta ce, "Baba, wallahi azaba yake min. In kana ma Allah kar ka taɓa min. Ka ji dan ya Rasulillahi." Hannunta mama da ke kanta ta buge tana wurga mata wani mangon kallo. Hakan ya sa baba ya girgiza kai ya shafa mata ruwan a wajen, tana wani irin shegen ihu da duk ya cika musu kunne. Tashi baba ya kalli mahaifiyarta ya miƙa mata kwaf ɗin ya ce, "Bayan awa ɗaya ki ƙara bata Amina, bari na koma zaure wajen ɗalibai." Jiki a sanye ta karɓa ta ce, "To malam." Jiyawa ya yi hanyar zaure, buɗe ƙofa ya sannan ya ɗaga asabari da zai sada shi da zauren ya fita. Almajirai ne cike a zauren suna ta karatu da allo, ga masu manya a kansu da ke riƙe da bulala suna lura da su. Bangon zauren duk jakunkunan almajiran ne da kuma tabarmai da suke kwana a kai, don zauren na da girma sosai. Ɗaliban na ganin shi suka ƙara ƙarfin karatun da suke. Fita yi daga zauren zuwa ƙofar gida, nan ma wasu almajiran ne akan simintin ƙofar gidan. Da yawa suna ta karatu da allo. An yi babbar rumfa da ya kare ƙofar gidan saboda ko da ana ruwan sama, don wasu almajiran a nan waje suke kwana. Ga robobin almajiran cike kan dakali Dan da zaran ƙarfe 2 ta yi za su tsaya sai a yi sallah kowa ya tafi bara. Daga can gefen ƙofar gidan kuma lungu ne da ya sa suka gine shi da jar ƙasa aka zagaye suka maida bayi. A nan almajiran suke wanka suke dai komi nasu. Sannan a ƙofar gidan akwai rijiya da guga da suke ɗiban ruwa. Zama ya akan tabarmar da aka ware shi musamman tashi ce, dan akwai yar darduma mai taushi a kai. Ya zauna tare da yin bismillah yana jin tasbaha. Yana bin kowane ɗalibin da ke wurin yana karatu da kallo. Wani ɗalibi babba dan yana daga cikin waɗanda ke kula da sauran almajiran ne ya zo kusa da malam ya zauna tare da lankwashe kafa. Ya ɗan dukar da kai ya ce, "Allah taimaki malam, Allah gafarta ma malam, Allah kare mana malam." A hankali baba ya ijiye carbin ya kalli yaron ya ce, "Sun biya karatun da kyau Isiyaka?" "I, sun biya malam, na Muhammadu ne kawai bai kawo da kyau ba, amma na ƙara maimaita mai." Murmushi malam ya tare da kishin gida da bango ya ce, "Masha Allah, to ɗauko min alƙur'ani na bar shi a zaure sai ka biya min naka inji." Ɗan kallon shi matashin yayi sai kuma ya sunkuyar da kai ya ce, "Malam, ya jikin Bilkisun?" Ajiyar zuciya malam ya sauke ya ce, "Da sauƙi, na mata addu'a za ta samu lafiya nan ba da jimawa ba." Cike da damuwa Isiyaka ya tashi ya bar wajen zuwa zauren don ɗauko abin da malam ya aike shi. Gingidi ta fara yi a nan wajen a zaune. Hakan ya sa duk suka sauke ajiyar zuciya. Uwar gidan da suke kira da Umma ta miƙe ta kalli maman Bilkisun ta ce, "12 ta yi, bari na ɗaura girki Amina." Kallon yaran da duk sai kallon Bilkisun da ke nan zaune tana gingidi suke ta ce, "Ai sai a tashi aje a taya Umma aiki ko?" Hijabi Raihana ta cire wacce ita ke bin Bilkisun shekaran ta 15. Ta miƙa ma Laila hijabin ta ce, wacce take auta shekaran ta 8 ta ce, "Ungo kai min ɗaki." Karɓa Laila ta wuce ɗakinsu ta ijiye ta fito. Suka ƙarasa kicin ɗin jajjage Umma ta sa Rayyana, ita kuma Laila Umma ta ce ta hura mata wutar ta kama. Ta fice daga kicin ɗin zuwa tsakar gida don tankaɗan tuwo. Laila da ke fifita wuta ne ta juyo ta kalli Raihana da ke jajjage. Ijiye mafecin ta yi ta zo kusa da Raihana ta tsaya kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti Raihana, me yasa baba ba zai kai Anti Baby asibiti ba? Kin ga ko yau a makarantar mu an mana primary science fa. An ce idan abu ya fito a cikin kai babba har yana motsi operation ake yi. Allah kuwa. Baba kuma yana ta mata karatu tana sha da dafa mata ganye, me yasa ba zai ce aje asibiti ba?" Tunda take maganar Raihana ta tsayar da jajjagen tana kallon ta. Umma ne ta shigo kicin din ta kalle su ta ce, "Surutun me kuke yi? Ba aiki na sa ku ba?" Baki Lela ta buɗe za ta yi magana Raihana ta girgiza mata kai. Hakan ya sa ta yi shiru ta koma gaban murhun ta ci gaba da fifita. Abinda Umma ta shigo ɗauka ta ɗauka ta bace daga kicin ɗin. Hakan ya sa Raihana ta dawo wajen murhun ta tsugunna ta ce, "Kar ki ƙara faɗin maganan nan. Baba bai yarda da maganin asibiti ba, kuma idan ya je kin san sauran. Kar ki ƙara yin maganan, kin ji?" A hankali Laila ta gyaɗa mata kai kowacensu ta ci gaba da aikin da aka saka ta. Wuraren 12:30 ta farka a zabure ta miƙe. Mama da ke zaune gefenta tana damawa malam fura ta kalle ta ta ce, "Ya cikin?" Hanyar ɗakin su ta ɗaga labule ta kalli agogo. Sannan ta kalli mama ta ce, "Mama, na kusa lattin makaranta shine ba ku tashe ni ba." Turo baki ta yi gaba rijiya ta ɗau bokiti za ta ja ruwa. Taɓa baki mama ta yi ta ci gaba da dama furanta. A gurguje ta je ta yi wanka ta fito ɗaure da zani a ƙirji. Ta shiga ɗaki da gudu, uwar ɗakansu ta shiga da yake nan a gyare ko ina. Dan gado ne madaidaici sai ledan ɗaki da aka shimfiɗa. Tsugunnawa ta yi ta jawo Ghana Must Go daga ƙarƙashin gado ta buɗe ta ciro kayan makarantarta da ke nan a goge. Purple dogon wandon ta fara sawa sannan ta saka rigar da ya kai har gwiwa. Fara tana ɗan ɓata fuska saboda yadda cikin ke mata ciwo kaɗan-kaɗan yanzu ba kamar ɗazu ba. Gaban madubi ta je ta shafa farar hoda ta saka kwalli, basilin ta lakato ta shafa akan bakinta. Ɗan lips ɗinta daga tsakiyar su pink ne sosai, sai ƙasan kuma baƙi kamar ta shafa jan baki. Haka suke. Gashi sun wani irin tattare gwanin kyau and sexy. Idan ka kalla kamar nama. Komawa gadon ta yi ta sanya farin hijabin da ya wuce gwiwa. Ta mai da Ghana Must Go ƙarƙashin gadon ta ɗau 'yar jakarta da littafin ta ke ciki ta fito. Ta zauna a dakalin bakin ƙofa tana ƙoƙarin saka safa da takalmin makaranta. Umma da fitowarta daga kicin kenan ta ce, "Baby, yaushe kika barke da har zaki tafi makarantar Allazi Boko?" Dan murmushi ta yi da ya bayyanar da beauty point ɗinta. Ta ce, "Umma, ya fa daina fa wallahi. Kuma kin gani ce monitor aji. Alli na tare da ni, dole na kai." Baki Umma ta kama ta ce, "Sun monitor manya." Dariya Bilkisu ta saki har da faɗa jikin mama da ke kan tabarma ta ce, "Ana monitor kina monitor." Umma ta.
Ta ci gaba da dariya kamar ba ita ke ihu ɗazu ba. Rankwashi mama ta sakin mata akai ta ce, tashi min akan jiki kafin na juye miki furen nan akan kayan makarantar nan. A hankali ta tashi kamar za ta yi kuka ta zauna kusa da ita. Umma ta buɗe ƙullin zani ta ciro ₦50 ta miƙa mata ta ce, gashi ki hau mota daga filin Mallamawa zuwa Dogon Bauchi da shegen nisa, ke da baki da lafiya. Karɓa ta yi cike da murna ta ce, na gode Umma na, Allah bar min ke. Koma ta kusa da mama tana kallon furen kamar za ta yi kuka ta ce, mama ɗan samman kin ga ba a gama abincin rana ba. Kar na je makaranta haka da yunwa. Hararanta mama ta ce, kwaɗayayya. Dariya ta yi ta ce, ina ji mama, ki ɗan ban. Da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko ƙaramin kofin roba, maman ta tsiyaya mata ɗan daidai ta shanye. Har da saka yatsa tana kakkala kofin ta lashe tas. Sannan ta ijiye kofin tana goge baki ta ce, na gode mama, na tafi. Da sauri ta ɗau jakarta ta leƙa kicin ta ga su Raihana na kwasan tuwo. Ta ce, na tafi. A tare suka mata addu'a. Mama ta ce, sallah fa? A school zan yi mama. Ta buɗe ƙofa sannan ta ɗaga asabarin ta fita. Zaure ta wuce tana bin almajiran wajen da kallo kafin ta fita ƙofar gida ta yi wajen baba da tunda ta fito ita yake kallo. Tsugunnawa ta yi a gaban shi ta wani ƙwaya fuska kamar za ta yi kuka. A hankali ta ce, Baba, na tafi makaranta amma ni ban ci komi ba, ba a gama abincin rana ba. Girgiza kai kai malam yayi sanin halin yar tashi. Hakan yasa ya saka hannu cikin aljihun babbar rigar da ke jikin shi ya ciro 100 ya bata. Da sauri ta karɓa tana murmushi ta ce, na gode babana, Allah ya biya ka, na tafi. Ya cikin? Ya tambaye ta a natse. Tashi tai tana ƙoƙarin saka kuɗin a jaka sannan ta ce, ya daina baba tun ɗazu. Na tafi. A dawo lafiya. Ta juya ta fita tana waige-waigen zauren. Fitowa ta ta fara tafiya a layinsu da ya yawaitu da bishiyoyin dogon yaro. Da ɗan sauri take tafiya saboda ta kai bakin titi ta hau bas da zai kai ta school. Wani gida ɗan madaidaici da ke nan cikin layinsu ta shiga har da ɗan gudunta. Da ɗan sauri take yi. Wata mata sai ‘yar dattijuwa haka. Tana zaune tana tuyan waina a nan tsakar gidan. A hankali kamar wacce kwai ya fashewa a ciki ta ƙarasa kusa da matar wacce bata ma lura da ita ba. Sai dai kawai ta ji mutum a kanta. Fashewa ta yi da kuka kamar wacce aka doka, hakan ya sa matar ta riƙe baki ta ce, me kuma aka miki iya shagwaba, iya son jiki Bilkisu? Gara fashewa ta yi da kuka tana buga kafa a ƙasa. Cikin kukan ta ce, tun safe ban da lafiya, ko ki zo ki duba ni, kina tauye saidawa abinki ko baba? A ruɗe matar ta ce, ni haba ta gidana, ai ke ma kin san inda na san baki da lafiya tuna zan ije wainar nan na zo. Daina kukan ke kuwa, halan cikin ne ya tashi. Gyaɗa kai ta tana share hawayen. Baba ta ce, shiga ɗaki ki ɗauko kular ki na saka miki wainar ki tafi, kin ga yau kin yi latti. Da sauri ta shiga ɗakin baba tana ƙoƙarin ɗaukar kular ta ce, baba ina miji? Daga ta can waje baba ta ce, ya fita da keke napep wai ko zai samu fasinja. Sai yau ya ɗauko ta daga gareji. Daidai nan ta fito ta miƙa ma baba kular. Karɓa ta ta zuba mata wainar da yawa sannan ta baza mata kuli da yawa a kai. Ta rufe kulan ta bata tare da ciro 50 ta ce, gashi, a dawo lafiya. Karɓar kulan ta yi ta ce, ki bar kuɗin, baba ya bani. Na tafi baba, sai na dawo. A dawo lafiya yar albarka, banda wasa a aji, kin ji yar gidana. Fata ta tana murmushi tana mungun son baba. Yayar mamanta ne, haka suke kiranta, bayan ta yi aure da ta haifi Mustapha, ɗanta na farko. Shi ne mamansu lokacin kafin ta yi aure ta zo ta taya ta raino. Aiko malam yana ganin maman sai liƙe mata yana ce yana so. Bayan wani ɗan lokaci fa suka tafi ƙauyensu da ke can hanyar Gombe, ƙauyen Bojide. Lokacin tun kafin iyayensu su rasu aka yi bikin aka kawo ta gidan malam. Umma ba ta da matsala. Hakan ya sa malam ya haɗa kansu suna zaman lafiya. ‘Ya'yan malam takwas, Umma yaranta biyar duka maza, wanda duk malam ya tura su Nijar wajen wani babban abokin shi malami yin karatun addini a wani babbar makarantar shi. Yanzu ma watan su ɗaya da tafiya kenan, sai bayan shekara 5 za su dawo. Dan makarantar har certificate ake ba da in ka gama. Sai kuma mamansu da ta haifi su uku, Balkisu, Rayyana da Laila. Dukansu malam ya sa su a Government Girls Secondary School ne. Rayyana da Laila na safe suke zuwa, ita kuma da yake SS ne na rana ne nata. Ƙarasowa bakin titi ta tsaya tana jiran bus. Wata makauniya ta gani ita da ‘yarta suna ta bara a shagonnin kan hanya. Wai tun safe ba su ci abinci ba. Ba ƙaramin tausayi suka bata ba, tana kallon su suka koma kan dakali suka zauna. Yarinyar na ta kuka. Jakarta ta lalubo ta ciro ₦100 da baba ya bata, ta ƙarasa kan dakalin da ta ga sun zauna. Yarinyar na ta kuka bai yunwa take ji. Maman na lallashinta a hankali ta duka ɗarin ta miƙa ma yarinyar tare da mata murmushi ta ce, daina kuka gashi.
Karɓa yarinyar ce tana faɗa wa mamanta, ba ƙaramin daɗi matar ta ji ba, ta ce, "Mun gode 'yar nan. Ubangiji Allah ya miki albarka ya raya miki yaranki." Dariya Bilkisu ta yi sosai ta ce, "Amin, amma ni ban yi aure ba mama." Washe baki makauniyar ta yi ta ce, "To Ubangiji Allah ya baki miji na gari wanda zai sa ki farin ciki sama da wanda kika samu." A hankali ta ce, "Amin, na gode." Ta ɗaga ma ƙaramar yarinyar hannu sannan ta juya ta tara bas ɗin da ke zuwa ta shiga, har lokacin yarinyar na ta ɗaga mata hannu. Ita ma ɗaga mata hannun ta yi har bas ya wuce ta daina hango su. Allah ya so ta, ko da ta shiga school ana gab da fara tarar latti. Da sauri ta fara yin masallaci ta yi sallah sannan ta fito ta yi aji. Lokacin duk 'yan aji sun zauna ana ganin ta aka yi tsit, kowa na ta kallon ta. Hakan ya sa ta sha jinin jikinta. Kujerar layi na biyu ta wuce ta tsaya a gaban sit ɗin, ganin duk su Aisha Shehu sun cike, Walawa ta zauna a wurinta. Ɗaura fuska ta yi ta kalli Walawa ta ce, "Wallahi ki tashin min daga guri, ai can ne sit ɗinki." Ta nuna kujeran bayan nasu. Hararanta Walawa ta yi ta ci gaba da zanen fulawan da take yi a fefa. Sa Aisha Shehu sai dai dariya suke yi ƙasa-ƙasa, dan dama da gangan Walawa ta zauna, neman tsokana ne. Ganin ko kula ta Walawa bata yi ba yasa ta ji abin ya mungun ɓata mata rai. Hakan yasa ta fisge biran hannun Walawa a faɗace ta ce, "Ba da ke nake magana ba. Kin ga ki tashi." Kamar jira Walawa take yi ta miƙe tsaye fuska a ɗaure ta kalli su Fatima da Faza da ke kusa da ita, su ma duk suna dariya ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Ku matsa min na fitar ma Almasifatu daga wuri." Duk gyara kafa suka yi, Walawa ta fara tafiya, hakan ya sa Bilkisu ta zo daidai bakin sit ɗin tana jiran Walawa ta fito ita kuma ta shiga. Fuskar nan nata a ɗaure. Fitowa Walawa ta sai da ta zo gab da Bilkisu ta sa hannu ta taɓa mata nono. A tsorace Bilkisu ta tsugunna a wurin tare da fasa ihu. "Wayyo Allah!" Ta kankama jikinta. Aiko duka ajin suka hau ihu da dariya. Sa Aisha Shehu da su Fa'iza har da buga benci suna dariya. Walawa ko hanyar ƙofa ta ta tsugunna tana dariya har da riƙe ciki. Gabaki ɗaya ajin dariya ake. Aisha Shehu ta ce, "Babu wacce ba a taɓa ma nono a ajin nan ba, ke ce kullum kin ƙiyar da 'yar malam. Yau dai an taɓa, dama ga su manya-manya." Aiko kowa dariya suna bubbuga benci, irin abin yi musu mungun shiga ɗin nan. Sai da ta goge hawayen da take yi sannan ta miƙe ta zo gaban Aisha Shehu ta ce, "I ainihin san ba 'yar iska ba ce irin ku ba masu wasan taɓa nono a school." Tana faɗin haka ta yi hanyar ƙofa wurin Walawa. Aisha Shehu ta bi ta da harara ta ce, "To uban waye ɗan iska? Ba wasa ba ne, kowa ajin nan an taɓa mashi sai ke, ko ba haka ba ne?" Ta tambayi su Fa'iza da Fatima, su ma duk dariyan suke har da kama ciki, dan ba ƙaramin daɗi abin ya musu ba yau. Yanda aka kama na Bilkisu yar malam a yau. Dan ita kaɗai ce bata yarda a mata wannan iskancin a aji, gashi yau an shammace ta an yi, kowa daɗi yake ji. Kan Wala Bilkisu ta wacce tun kafin ta zo kanta ta haɗa hannu tana dariya ta ce, "Haba Bili yar malam, yi haƙuri mana kawas, ai ban kama ba, taɓawa kawai ne fa. Dan na san baki so, wallahi ba zan ƙara ba, ya haƙuri." Kamo ta Bilkisu ta ɗirma mata dundu a baya daidai lokacin wata malamar English ɗinsu ta shigo ajin. Hakan yasa duk suka koma wajen zaman su, kowa ya natsu. Wuraren ƙarfe 4 suka fito break da sallah. Bayan sun yi sallah duk tare suka taya ta cin wainar, dan dama su ne ƙawayen nata. Aisha Shehu, Walawa da Fa'iza sai kuma Fatima. Bayan sun gama ciye-ciyensu sannan suka koma class. Sai wuraren 5:30 aka tashe su, duk suka fito suna tafiya har suka gangaro bakin titi suka shiga bas, kowace ta yi gidansu. Gidan Umma ta fara biyawa ta ijiye kulan sannan ta fito a ƙofar gidansu. Sa haɗu da Isiyaka yana alwallan sallar magariba. Murmushi ta mai akan shi ma ya mata murmushi. Da sauri ta shiga gida ta gaida baba sannan ta wuce cikin gida. Babu kowa a tsakar gidan, duk sun shiga ɗaki, hakan yasa ta ja ruwa ta zuba a buta. Ta yi bayin su, bayan ta fito ta tsugunna a makwarara ta yi alwala sannan ta shigo ɗakin su. Sallah ta ga mama da su Rayyana na yi, hakan yasa ta zauna akan kujera tana ƙoƙarin kunna fitila. Kunnawa ta yi ta ijiye daidai lokacin sun sallame, Laila ce ta fara tasowa. Rayyana ta biyo ta a baya, duk suka zauna kusa da ita. Laila ta ce, "Me kika kawo mana daga school, aunty baby?" Murmushi ta yi ta buɗe jakarta, gwaiba ta ciro da tofi ta ba su. Duk suka karɓa cike da jin daɗi, mama ta ɓalla mata harara ta ce, "Aikin kenan." Dariya ta yi ta tashi ta saka hijabi ta yi sallar magariba. Tana idarwa ta ɗaura kanta akan cinyar mama a hankali ta ce, "Yunwa nake ji mama sosai." Miƙa hannu mama ta ta ɗauko kular tuwo da ke gefenta ta ce, "Gashi nan, zuba maku ku ci ke da ƙaninki." Tashi ta yi ta ɗauko faranti ta zuba tuwon ta sa miya a sama. Ta kalli Sarayyana ta ce, "Ku sauko mu ci."
Sakowa suka yi za su sa hannu, mama ta harare ta tace, "Ba za ki je ki cire kayan makaranta ba wai?" Kamar za ta yi kuka ta tashi ta wuce uwar ɗaka, ta cire kayan ta fito ɗaure da zani a ƙirji. Ta zauna tana turo baki, sannan suka saka hannu duka suka fara ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne.